A'a, malamina ne na Islamiyya.
Shi ya maki me?
Ya yi amfani da ni.
A tun yaushe fara amfani da kiya? Tun yaushe fara amfani da kiya?
Tun ina da shekara 14.
14. Yan shekara na nan na shekara 6 na fahimce ki.
Eh.
To da me kin ka fara bashi kanki? Ya ce yana son ki ne da su da ya aure ki ko kuma ya?
Eh, ya ce yana sona ne, sai kuma rashin lafiya ta kama shi na tafi ganin shi. To da na je ne sai abun ya faru. Ya yi min ciki.
So guda ko so biyu?
A'a, so uku.
Kusanta ta?
Na taɓa.
So na?
Ban san ya adadi ba.
Baka san iyakar kusanta ta da kai ba?
Eh.
Shekarun da ta ce kun kwashe shekara 6 kuna kusantar juna, gaskiya ne?
Bayan an sallamo ni daga asibiti, wata rana sai ta taho ɗakina wurin ganina. Ta zo ɗakina wurin ganina, sai ta buƙaci da son sai ta ga wani irin aiki ne an kame. To a wurin ganin diba ciwon da aikin da an kamin ne har shaiɗan ya yi nasara a tsakaninmu.
Sunana Aisha.
A shekarun ki na?
Shekara ta 20.
Ke asalin ina ce?
Jihar Birnin Magaji.
A ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji ko? Ga kikin zo ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara. Me ke tafe da kiya?
Na kawo ƙarar saurayina ne da ya yaudare ni akan ya yi amfani da ni cewa zai aure ni, sai kuma daga baya ya ce ya fasa. Gaskiya ban san iyaka ba.
Baki san iyakan me ba?
Haɗuwar da mun kai da shi.
A ina kun ka haɗu da shi saurayin naki?
A ɗakinsa.
A ɗakinsa. Shi wurin wani kasuwanci kun ka haɗu ko kuma ka hanya kun ka haɗu da shi ya?
A'a, malamina ne na Islamiyya.
Shi ya maki me?
Ya yi amfani da ni.
A tun yaushe fara amfani da kiya? Tun yaushe fara amfani da kiya?
Tun ina da shekara 14.
14. Yan shekara na nan na shekara 6 na fahimce ki.
Eh.
To da me kin ka fara bashi kanki? Ya ce yana son ki ne da su da ya aure ki ko kuma ya?
Eh, ya ce yana sona ne, sai kuma rashin lafiya ta kama shi na tafi ganin shi. To da na je ne sai abun ya faru.
Ok, lokacin da abun ya fara faruwa kenan na?
Eh.
Bai da lafiya kin ka isko shi ɗaki ne?
Eh, na je ganin sa.
Gidansu ko kuma dai wani wuri?
Gidansu.
To me ya faɗi miki kafin ki bashi kanki?
Da farko dai na je tare da ƙawayena ne. Bayan na koma gida sai ya kira ni ga waya yake cewa ya zata ni kaɗai zan zo. Sai na ce to yanzu dare ya yi, ya bari sai zuwa gobe. To bayan na koma ne sai kuma ya yi amfani da ni.
To akwai wani romon da ya ɗanɗana miki ga baki wanda ya sa kin ka amince da shi ko kore?
Eh, ya ce zai aure ni.
To ko akwai wani abu da ya taɓa shiga cikin tun lokacin da ya fara kusanta ki har zuwa yau?
Eh. Ya yi min ciki.
So guda ko so biyu?
A'a, so uku.
To na farko ya an kai da shi ya?
Na farkon daga ni har shi dai babu wanda ya san akwai shi sai da ya yi wata 7. Sai ya gano ya ce a ɓarar da ya min alƙawarin zai aure ni bayan an zubar. To na tafi ne na ga likita sai an ka zubar.
Yana wata 7?
Eh.
Na biyu fa?
Na biyu shi yana wata 3 ne.
An ka zubar da shi ya?
Eh.
To na uku ɗin fa?
Shi kuma ya shiga na wata na 4 ne.
Shi ma an zubar da shi ya?
Eh.
A ina an ka zubar da cikin?
Asibiti.
Wace jiha ko wace ƙaramar hukuma? Zamfara ne?
Eh, Zamfara ne.
To duk mutum guda zubar da shi ko kuma daban-daban?
Eh, don mutum guda.
To ke Lokacin da za a zubar da cikin baki ji wani abu ba?
Na ji.
Baki ji tsoron kila ki rasa kai rai ba ko kuma kila wani abu haka?
Na ji sosai, don in an kafaran ma kamin kuma mu ƙara haɗuwa da shi ina mai magana akan cewa mu ba haka saboda ni yanzu na ji tsoro saboda akwai zahi, sai ya ce to ba damuwa, sai kuma daga baya kuma sai mu ƙara haɗuwa.
A gidanku an taɓa sani?
A'a.
Har yanzu ba a sani ba?
Har yanzu.
To yanzu ya an kai daga can garin ku kin ka zo nan, labari kin ka ji nawa ga ƙungiyar ko kuma mi?
Eh.
To yanzu a tun da ya yi alƙawarin zai aure ki, wani abu ne ya canza ko kuma ya?
Eh, bayan ya yi ma alƙawari zai aure ni, to sai daga baya ne gidanmu ana son a yi biki na kamin azumin ga. Na yi masa magana ne sai yake cewa yanzu bai da aiki. Na nuna mashi ina iya rayuwa da shi kowane irin hali. Daga ƙarshe dai ya ce bai ma auren nawa.
To me kin ka ji da ya ce bai auren naki?
Gaskiya na shiga tashin hankali sosai.
To ga kin zo a wannan ƙungiya, me kike so su maki?
Ina son ya aure ni ne.
Saboda?
Sabida tun farko shi na sani, ina tunanin ba zan iya rayuwa aure da wani ba in ba shi ba.
Me a cikakken sunanka?
Sunana Bello Sani.
Shekarunka na?
30.
To ga wannan a budurwarka wadda ya shekara 20 kuma ɗalibarka, kamar ita ce ta makarantar Islamiyya. Shin gaskiya ce ɗalibarka ce?
Na'am.
Ta kawo koke a wannan ƙungiya akan cewa da sunan kana son ta, ka yaudare ta, kawo ta ciki su uku, kuma kana sa ana zubawa, amma daga ƙarshe kuma ka ce ba za ka aure ta ba. Meye gaskiyar batun?
Kamar yadda ta faɗi, akwai wasu maganganu nata a gaskiya ne, amma akwai gyararraki.
Ka taɓa kusanta ta?
Na taɓa.
So na?
Ban san ya adadi ba.
Baka san iyakar kusanta ta da kai ba?
Eh.
Shekarun da ta ce kun kwashe shekara 6 kuna kusantar juna, gaskiya ne?
A ba kusantar juna mun kai shekara 6 ba. Haɗuwanmu a matsayin masoya.
Ok, to fara kusantar juna shekara na yanzu?
2020 Disamba.
Ok, kenan yanzu daga shekara 2 da na wuce zuwa yau a kun ka fara kusantar juna.
Eh.
A maganar ta cewa a lokacin da baka lafiya ta zo duba ka, a lokacin kun ka fara kusantar juna, gaskiya ne?
Na'am, dan saboda an yi min tiyata ne 10 ga watan Disamba 2020. Bayan ina asibiti, ta sha zuwa asibiti. Ga lokacin soyayyar mu ma ba wai irin haka nan ba ta kai ga ma magana aure ba. Amma sanadiyar wannan rashin lafiya ta soyayya da ta nuna da tausayina da ta nuna, wannan shi yasa hannun ji cewa ina son ta zan aure ta. Daga baya bayan an sallamo ni daga asibiti, wata rana sai ta taho ɗakina wurin ganina. Ta zo ɗakina wurin ganina, sai ta buƙaci da son sai ta ga wani irin aiki ne an kame. To a wurin ganin diba ciwon da aikin da an kamin ne har shaiɗan ya yi nasara a tsakaninmu. Abin da duk ya faru ya faru. Daga baya haka ɗan lokaci sai mun ka fuskanci cewa tana fama da ciki.
Sai kun fuskanci
Ta samu ciki. Wanda a lokacin da ni ita hankalinmu ya tashi. Kusan ko ranar ɗakina ne ta taho.
Ɗakin ka ta yi?
Ta taho ran da har magana ta faru tsakanina da ita ta cewa tana da Juna biyu. A lokacin mun kai tunanin to yanzu wata hanya za mu bi. Duk da yake ta ce ga lokacin cikin na wata kaza, to ni dai gaskiya ban sani ba, amma dai ta tabbatar min da cewa tana da ciki. In ce mata to yanzu mi an mahita? Ta ce mahita guda shine ita za ta yadda da ta je a zo da cikin nan, amma da sharaɗin sai in na mata alƙawarin zan aure ta. A lokacin ba ni da abin da zan ciya wanda ya wuce in yadda da abin da ta umarta ko kuma ta nema gare ni. A hakan an ka yi tattahi ta zubar. Ni dai sai dai ta gaya min cewa ta zubar. Duk da hakan ban yadda ba, sai da ta min rantsuwa ta ce wallahi an zubar. Kuma ko ga lokacin ban ce mata ba zan aure ta ba. Haka mun ka ci gaba da rayuwa da ita har tsawon lokaci, tare da dukkan mu mun yi nadama abin da ya faru.
To kuma kun yi nadama kun ka ci gaba da aikata abin da kuka yi?
Na'am, sai ta kuma hakan shi ɗaya ƙara nasara akan Muhammad ƙara aikata kwatankwacin wancan abun da ya faru. Duk da cewa a wannan karo na biyu ta dai kira ni ne ta ce min tana da juna biyu. Dan ina ma ɗauka kamar tana tsorata ni ne saboda ganin irin tsoron da ni jiya lokacin da wancan ya faru. Har ta zubar dai ta ce min ta zubar, kuma daga nan ban yi inkari akan cewa an samu cikin ba kuma ta zubar. A haka mun ga tsaya. Sai dai da ta ce na uku shine wannan abban san ma an yi ba. Ta iya yiwuwa ƙila to ko ya faru kamar yadda ta saba yi ta zubar ne, ban sani ba. To sai kwanakin nan take neman da in fito mai aure kafin azumi. Yanzu ana azumi bai wuce saura wata 3 ba. Sai na gaya mata cewa to ba zan aure ta ba ne kuma ba ban son ta ba ne. Wannan abun da ya faru tsakanin da ita ba shi zai sa in ji ban son ta ba. Amma dai matsala ta guda shine kamar yadda ta sani ba ni da aikin yi, duk da cewa na yi karatu, na ƙara makaranta fiye da shekara 9.
Karatu me kai?
NCE. Fiye da shekara 9, amma ban samu aikin yi ba. Har take ce min shin in yi mata lissafin menene zai ishe mu mai aure. Sai nika ce mata halin kina da abun da za a iya muna aure, ko dan kin ga nan ki san aure kin aza aure wasa ne. To daga baya abun da har ya kawo matsala abun har taka cewa daga baya na zo na ce mata ba ni son ta, sai ta yi ƙoƙarin ta samu wani bandani ta gaya mashi cewa akwai wata mu'amala tsakanina da ita, wanda ta gaya ma ƙanina ne na jini. A bisa hakan yasa na kira ta na ce mata to yanzu a tsakanin ni da ke za mu yi aure, kika iya ki hidda sirrin mu. A ina ganin cewa kamar ma bai kamata mu yi aure ba saboda ke riga kin bata, aya shi wannan yaron zai dinga kallon ki ko da mun yi aure. To shine sai ta abun ya hasalar da ita har ta taho wannan hukuma.
To ganin cewa kusan in ce a mata kusan kila idan suna son ka su ce duk wanda kake za su iya zama da kaya. Gaya ta ce ita ta da yiwa da kake da ita za ku zauna. A to har yanzu kana akan bakar ka cewa za ka aure ta ba ko kuya?
A'a, na roƙe ta har gaban hukumar na inda ta kawo ni ƙara akan da ta yi min alfarma tare da yi min addu'a, ko in ce ta ni da addu'a har Ubangiji ya bani aikin yi zan aure ta.
Shekara 9 da ƙara makaranta baka samu aikin yi ba. Aikin me ka kai kana rayuwa?
Gidanmu ake bani abinci.
Baka kowace kalar sana'a?
Ina karantawa.
To karantawa baka ganin cewa kila tun da aure a kusan in ce wanda yi shi za ka ga taimako ne na Allah zai iya taimaka maka na ka iya riƙe ta?
Kamar yadda ka sani, rayuwa yanzu ta yi tsada. Kuma a haƙiƙanin gaskiya har yanzu a makarantar da nake karantawa private ce. Ba a ba mu abun da ya wuce fiye da 5,000 da ɗan wani abu sama.